إن الحمد لله تعالى نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 17 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan biyu, miladiya ta 2019, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan cikin garin Abuja. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan karo domin dai tattauna abubuwan da ya shafi rayuwarmu ta musulmi, rayuwarmu ta addini. Kamar yadda muka ji, matashiyar ita wannan magana ko kuma matashiyar wannan zama shine manufar halittar ɗan adam, manufar halittar mu ɗan adam a bayan ƙasa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum? Menene aikin da ya zo yi a nan bayan ƙasa? Wani saƙo ya zo ya isar a wannan rayuwa? Waɗannan tambayoyi ne da kowane mutum wajibi ne ya san ansoshinsu, wanda duk zai jahilci ansoshin waɗannan tambayoyi ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyi, to hakika ya jahilci sirrin samuwarsa, ya jahilci manufarsa a rayuwarsa, ba ma nan ba, ya jahilci karan kansa, bai san hakikanin kansa ba, shi wane ne. Hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa guziri da shi bai masa amfanin komai ba, ya zama tamkar dabba, yana rayuwa don ya ci, ya sha, ya more rayuwa kamar yadda dabba take ci ta sha. Baya tunanin ina yake tafiya, ina ya dosa, ina kuma makomarsa ta ƙarshe take. Bai ankara ba, kwatsam mutuwa za su zo su tafi da shi, lokacin da zai je ci karo da makomarsa ta ƙarshe, alhalin bai yi masa wani kyakkyawan shiri ba, bai mata wani kyakkyawan tanadi ba. A daidai lokacin ne kuma zai girbi abin da ya shuka, zai girbi sakamakon jahilcinsa, zai girbi sakamakon gafalarsa da rafkanuwarsa da karkatarsa a rayuwarsa ta duniya. A lokacin ne zai yi nadama, kuma nadamarsa ba za ta amfane shi ba. Saboda haka to tilas ɗan adam a kullum, a koyaushe ya riƙa tambayar shi wane ne, kuma daga ina ya zo, kuma ina zai tafi, menene makomarsa bayan mutuwarsa. Waɗannan tambayoyi ne masu muhimmanci. Wataƙila a karan farko duk wani musulmi ya ce to ai ya san shi wane ne, kuma ya san daga ina yake, kuma ya san inda za shi. Ansar takan iya ta kasance haka cikin sauƙi, to amma a aikace wani abu ne daban. Abinda aikin mutum zai nuna shi kuma daban. Aiki sau tari shi ke nuna abinda zuciya take kullace da shi, abinda zuciya take boyewa. Harshe ya tafinta, gaɓoɓi kuma su nuna. Babu wanda ya san abin da yake cikin zuciya sai Allah. Amma abin da yake faruwa a tare da mutum yakan nuna hakikanin inda ya sa gaba. Allah subhanahu wataala yake cewa: ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, baka ga wanda yake karyata ranar sakamako ba, ranar lahira? Sai Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi faɗar wane ne yake karyata ranar lahira, sai ce: fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Sai ya faɗi aiki.
Saboda aikin shi zai nuna cewa ya yarda da ranar lahira ko bai yarda da ita ba. Yayin da ya kasance azzalimi mai tunkuɗa maraya da ƙarfi, ya kwaci haƙƙinsa, ya danna haƙƙin mai rauni, baya da wani kataɓus sai da zai taimaka ma wani mabukaci, rayuwar kansa kawai ya sani, alama ce da take nuna cewa wannan bai baya tunanin akwai ranar da za a tashe shi a yi masa hisabi. Allah ce: wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ce: ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ubangiji subhanahu wataala ya magana ta narko da azaba ga waɗanda suke tauye mudu, masu tauye haƙoƙin mutane, wanda idan su suka tashi neman haƙƙinsu sai sun cika komai cif cif, ba za su rage komai ba, amma in su suka tashi bayarwa sai sun yi kwange. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wai waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su ne li yawmin azim, a wata babbar rana, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu. Ubangiji subhanahu wataala sai nuna cewa ayyukan da suke yi da rashin sanin haƙƙin wasu, anya ko sun yadda akwai lahira? Saboda haka ashe ba wai jin kana jin ansar a zuciyarka cewa ga yadda take ba shi ne yake nuna cewa ka san ansar. Abinda ayyukanka za su nuna da inda ka sa gaba, nan za a fahimci cewa lallai ka san ansar. Wannan tambayar daga ina ɗan adam ya taho, tambaya ce a gurin waɗanda ba su yarda da Allah ba, tambaya ce da take da wahalar ansa ƙwarai da gaske, da ba su yarda da komai ba sai abin da gaɓoɓinsu suke iya riska, abin da za su riske shi da ganinsu ko da jinsu ko da shaƙarsu ko da ɗanɗanansu ko da taɓawarsu. Wannan su kaɗai suka yarda akwai shi, amma duk wanda ba wannan ba to sunan shi babu. Suna ganin duniya da abin da yake cikinta, duk abin nan da yake cikinsa musadafa ce ko incidents ne kawai, katsahan haka abin ya faru, ba ta da wani wanda ya yi ta, ba ta da wani mahalicci. Don haka ba za su iya sanin ansar daga ina suke ba, kuma mecece rayuwar da za su ke fuskanta nan gaba. Akwai wani mawaƙi ɗan ƙasar Lebanon da ake kira Iliya Abu Madi. Mutumin Lebanon ne, mawaƙi ne, ba musulmi ba ne, Kirista ne. Amma ko Kirista ya san akwai Allah, akwai manzannin Allah, akwai ranar lahira, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. To amma yayin da mutum ya kauce wa hanyar Allah, ya bar tafarkin annabawan Allah, to dole zai shiga ɗimuwa a rayuwarsa. Zai riƙa rayuwa a rikice, a rikirkice, a kife, rasa ina yake nufa kuma ina za shi. Akwai cikin diwaninsa akwai wata waƙa da ya sa mata suna Al-Qalasi. A cikinta yake cewa: ji'tu la a'lamu min aina walakinni ataitu, ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، وسأبقى سائرا شئت هذا أم أبيت، كيف جئت كيف أبصرت طريقي لست أدري، أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود، هل أنا حر طليق أم أسير في قيودي، أم أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود، أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري، وطريقي ما طريقي أطويل أم قصير، هل أنا أصعد أم أحدق فيه وأغور، أنا السائر في الدرب أم الدرب يسير، أم كلانا واقف والدهر يجري، لست أدري. Har inda yake cewa: ألهذا اللغز حل أم سيبقى أبديا، لست أدري، ولماذا لست أدري، لست أدري. أوراء القبر بعد الموت بعث ونشور، فحياة وخلود أم فناء فدثور، أكلام الناس صدق أم كلام الناس زور، أصحيح أن بعض الناس يدري؟ لست أدري. Yake cewa ya bai gan shi ya zo, amma daga ina yake shi ne bai sani ba. Ya zo ya ga hanya a gabansa a shimfiɗe, kawai ya kama yana ta bi, ina zan je bai sani ba. Haka kuma zai ci gaba da tafiya, ya ƙi ko ya so. Ya ce ya aka yi ya zo, ya ma aka yi ya ga hanyar da yake bi? Ya ce bai sani ba. Ce wai shi sabo ne a duniyar nan ko kuma tsoho ne dama can akwai shi? Shin yana da cikakken ‘yanci ko a'a bawa ne da yake cikin da bai bai? Shin shi yake jan kansa, shi yake wa kansa jagoranci, ko jansa ake yi a rayuwarsa? Ya ce ina ma ya sani. Ya ce walakin lastu adri, amma ni ban sani ba. Ya ce to hanyar nan tawa, wace hanya tawa, mai tsawo ce ko gajeriya ce? A nufin rayuwar nan tashi za ta daɗe ko kuma za ta je ko ina ba? Hawa yake yi ko sauka yake yi ko nutsewa yake cikin ƙasa? Ya ce ana sa'iru fi darbi am darbi yasiru? Wai shi ne yake tafiya akan hanyar ko hanya ce take tafiya da shi? Am kilana waqifun wa dahru yajri, ko da shi da hanyar duk a tsaye suke cak, zamani ne yake gudu da su? Ya ce lastu adri, shi bai sani ba. Har inda yake cewa ali hadha al-lughzi hallun, wai wannan kacici kacicin tana da ansa? Akwai wanda ya san ansar ta? Ya ce amsa ya fa abadiyan, ko haka har abada zai ta zama a kacici kacici bai san ansar waɗannan tambayoyi ba. Ya ce lastu adri wa limadha lastu adri, lastu adri. Ce bai sani ba, me yasa bai sani ba, bai sani ba. Yake ce a wara al-qabri ba'da al-maut ba'thun wa nushur, bayan an mutu an shiga kabari akwai tashi, akwai sake tashin mutane daga kabari a yi musu hisabi. Fa hayatun fa hayatun fa khuludun am fana'un wa duthur, za a samu wata rayuwar da za a dawwama ne ko kuma a za a kare ne gaba ɗaya ya zama na babu? Ya ce maganar da mutane suke faɗa gaskiya ce ko ƙarya suke yi, ko wasu daga cikin mutane sun san inda gaskiyar suke take? Ya ce lastu adri, shi ne bai sani. Wannan ba wai kawai waƙa ce yake yi da baka ba, a ainihin hakikanin yadda yake jin rayuwa suke, yadda yake rayuwa ke. Bai san shi wane ne ba, bai san manufar samuwarsa ba, bai san ina ya sa alƙiblarsa ba, ina ya sa gaba, bai san daga wannan rayuwa ko wata rayuwa da za a ce akwai ta me zai faru, bai sani ba. Wannan rayuwa ce ta dukkan wani wanda zai saki hanyar Allah. A cikin faganniya zai yi ta, a cikin shirme zai yi ta, a cikin rashin sanin alƙibla zai yi ta. Amma muminai da suka yi imani da Allah, wanda suke ansa nida'ul fitra, lafiyayyar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam ta asali, sun san cewa wannan duniya tana da ubangijinta, tana da ubangiji wanda duka zukata gare shi suke fuskanta, suna girmama shi, suna fata a wajensa, suna tsoronsa, suna neman taimakonsa. Aƙim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wannan ita ce hanya, ita ce halitta ta asali allati faqim wajhaka, ka tsayar da fuskarka ga addini wanda yake karkacewa dukkan wata barna. Ya ce fitrat Allah, halittar Allah ta asali, ingantacciyar halittar Allah wacce ya halicci mutane a kanta, kuma babu canji ga halittar Allah. Wannan shine addini na hanyar da take miƙaƙƙiya, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Wannan ita ce fitra. An tambayi wani baƙauye a Arabi, baƙauye ne ake tambaye sai aka yi san ubangijinsa. Ya ce al'atharu ya dullu ala al-masir wal ba'ratu tadullu ala al-ba'ir fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj wa biharun dhatu amwaj ala tadullu ala al-qadim al-basir. Yace in kaga alamar taku, alamar sawu, tana nuna an bi hanya, tana nuna akwai wanda ya bi wannan hanya.
In ka ga kashin raƙuma, yana nuna akwai raƙuma sun wuce gurin, akwai raƙuma. Ya ce to sama wacce take cike da manya-manyan taurari, da ƙasa wacce take da hanyoyi da ainihin albihar, tekuna waɗanda suke da igiyar ruwa, za su amwaci ce, duk waɗannan ba za su nuna akwai Allah ba? Idan har takun sawu zai nuna wani ya wuce, kashin raƙumi zai nuna akwai raƙumi, waɗannan manya-manyan halittun sai su kasa nuna akwai Allah. Wannan fitrarsa ce, ba karantawa yayi ba, amma fitrar da Allah ya halicce shi da ita tana gaya masa haka. Wannan fitra ɗin wani lokaci takan yi ƙasa, amma da wasu abubuwa manya-manya sun faru, musamman na tashin hankali, sai su tashe ta, sai su farkar da ita. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dai ta fama, ya ta gwagwagwa da mushrikai akan su yadda Allah kaɗai ne abin bauta, ba a bauta ma wani sai shi, ba a neman taimako, taimakon da babu mai yinsa sai Allah, sai a gurin Allah. Yana ta fama da su akan wannan, suna mamaki: a ja'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abin bauta sai ya zama ɗaya tak, shi wani abu yana da ban mamaki. To abin da Annabi ke gaya musu abin mamaki ne, a ce duk taron kabilunsu gaba ɗaya abin bauta ɗaya za su sa a gaba suna bauta, ya zai yi haka? Amma duk da haka wannan fitarar tasu da take tare da su ta asali, yayin da suka shiga musiba sai ta farka. Idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Yayin da dan adam wata cuta ta same shi, sai kaga ya farka ya shiga kiran ubangijinsa. Idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din wa idza massahum ad-durru dhalla man tad'u fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Wace idan wata cuta ta samu ɗan adam, sai kaga ya shiga kiran ubangiji, yana roƙonsa, yana neman da al'amarinsa gare shi. Idza ghashiyahum mawjun kadhulal, idan igiyar ruwa ta lulluɓe su kamar manya-manyan duwatsu, da'u Allah, sai su shiga kiran Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsanta addinin gare shi. Wani yana nuna cewa ita kanta fitrar yayin da za ta yi ƙasa ko ta fara yacci, wani abu idan ya zo na damuwa, na tashin hankali, to sai ya farfaɗo da ita, sai ka ga mutum ya koma ga Allah. Wannan yana nuna akwai Allah subhanahu wa ta'ala, yana nuna samuwarsa. Kuma jin akwai Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda shine ya halicce dukkan wani sababbi, wani farare, ba fitra ce kaɗai ba, a'a, gariza ce aqliya. Hankali dole ya da wannan, dole ya da wannan. Dan ba haka ba, dan adam zai ta fagamniya yana neman asalinsa, yana neman asalin abubuwa. Dole sai ya yarda da wannan. Shi yasa Allah ce: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi shay, shin an halicce su ne ba tare da mahalicci ba? Am humul khaliqun, ko su suka halicci kansu? Am khalaqu as-samawati wal ard, ko kuma su suka halicci sammai da ƙasa? Wannan ansa ba za ta samu ba sai tare da yarda cewa Allah ne ya halicce su. Domin ba da haka sun san cewa ba su suka lam yukhlaqu min ghairi shay, ba haka kawai suka zo ba mahalicci ba, dole akwai wanda ya samar da su. Domin ba a ga sana'a bila sani, zai a samu wani abu an sana'anta shi ba, amma ba wanda ya yi shi, babu wannan. Dole akwai wanda ya yi su. Sannan sun san cewa wala hum khalaqu anfusahum, ba su suka yi kansu ba, sun san cewa lalle ba su suka yi kansu ba. Babu kuma cikin su wanda ya taɓa bugar ƙirji ya ce shi ya yi sammai da ƙasa. To wane ne mahalicci kenan? Kaga dole hankali ba ya da wata ansa sai cewa Allah subhanahu wataala shi ne mahalicci. Duk fagamniyar da wanda zai kora Allah zai yi, dole zai yarda cewa akwai wani abu, ko da zai ce wata ɗabi'a ce, wata nature ce, wata abin nature da yake magana ba nature da yake gani ba, ya sani duk wani abin da yake nature ne a gabansa, yana taɓa shi, yana ganin sa, ya san cewa shi ma wannan abin yana da abin da ya samar da shi, yana da sababiyya. Zai kai zuwa ga tunanin cewa akwai wani abu wanda bai gansa ba, gaibi ne. To ko bai kira shi Allah ba, mu gaya masa cewa mu a wurin mu shi muke kira Allah.
Domin dole ne natijar za ta kai cewa ya kai ga cewa akwai wani abu. In ce wannan yana da abin da ya samar da, to shi wa samar da shi? Saboda za a kai ga wata nature da shi ba ganin ta yake ba, tunda duk wacce yake gani yake mu'amala da ita, duk wata wani material da yake mu'amala da shi, ya san cewa akwai farinsa, akwai mafarinsa. Saboda ta ƙarshen da za ta ce ita ta samar da sauran, ya kira ta duk da abin da zai kira ta, mu shi muke cewa Allah. Sai falasifa suke ce al'illatul fa'ila, ce al'illatul fa'ila. Saboda ɗan adam ko bai samu wani wahayi ba, fitirarsa sai ta nuna masa cewa akwai wani abu wanda shi kowa shi ne supernatural, ya komai. To idan ya rasa wahayi da zai dora shi akan hanya, to sai shiga fagamniya, yau ya kama wanda ya ce shi ne ko shi ne Allah. Shi yasa ɗan adam idan ya rayu lokacin da babu annabci, babu manzanci, ya rayu a cikin duhun jahiliya, shi ne zai shiga kama kaman wasu abubuwa da bai san fassara su ba, ya ce ba su, ya ba su sifa ta Allah, ya ce rana, ko ya ce wata, ko ya ce ruwa, ko ya ce hadari, ko ya ce iska, ko ya ce wuta, ko ya dubi wani abin da ya fi ba shi tsoro ya allanta da shi. Amma dole fitirarsa tana nuna masa cewa akwai wani abu da shi ne ƙarshe wanda yake sama da kowa. A tambaya ta biyu, ina muka dosa, ina ɗan adam ya dosa? Waɗanda ba su san Allah ba, to su suke dawo da ɗan adam daga matsayinsa na ɗan adam da Allah ya karrama, wa laqad karramna bani adam, sai su dawo da shi dabba, su dawo da shi matsayin dabba, dabban ma na can can ƙasa, domin a gurinsu ɗan adam ƙarshensa zai ƙare ne, alfana'ul mutlaq, zai zama babu shi kawai, zai ƙare ne ya koma kamar ƙasa, kamar yadda ya fara haka zai koma shi kenan. Kamar yadda miliyoyi suka zo suka rayu a bayan ƙasa, suka mutu suka tafi, to a wurinsa haka mu ma za mu zo mu mutu mu tafi, magana mu ta ƙare, labarin ya ƙare daga nan, sai dai wasu su zo. قالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. Allah ce suka ce ba wani abu bane wannan face rayuwar mu ta duniya, na mutu wa nahya, muna mutuwa muna rayuwa, wasu a haife su, wasu su mutu a haifo su, wa ma yuhlikuna illa dahr, ba abin da yake kashe mu sai dadewa, an kwana biyu mutum ya tsufa ya mutu shikenan. Ce ba wani ilimi da suke dogaro da shi sai shaci faɗi, sai zato. Haihata haihata lima tu'adun, haka suke cewa annaba, haihata haihata abin nan da ake muku alkawari da shi, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Rayuwar mu ce kawai ta duniya, mu mutu mu rayu, wato wasu su mutu a haifi wasu, saboda babu wata ranar da za a ce an tashe mu wai an yi mana hisabi. A wajen su wanda ita ce kissar ɗan adam, labarin ɗan adam a nan yake karewa, mahaifa ta fito da shi, ƙasa kuma ta haɗe shi, babu wani sakamako, babu wata rayuwa ta har abada. A wajen sa da mutumin da ya kyautata matuƙar iyakar kyautatawa da wanda ya munana iyakar munanawa, duk ɗaya suke, babu bambanci. Haka nan wanda ya rayu bisa bin sha'awa-sha'awansa da son zuciyarsa da wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda Allah, saboda gaskiya, duk a gurinsu daidai ne, ba wani bambanci. Domin babu wata rana, babu wata rayuwa da za a bambance tsakanin waɗannan da wannan, duk abu ɗaya suka yi, abu ɗaya abin nan, duk gaba ɗaya abu ɗaya za su je su tarar, shi ne ƙarshen da babu wata rayuwa bayansa. Idan haka ne, to da mai ɗan adam ya sha bamban da sauran halittu, da mai ɗan adam ya sha bamban da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da muke gani, da mai ɗan adam ya fi su? Babu. Idan haka rayuwar ɗan adam shi ma take, Ya rayu ya mutu, shikenan maganar su ta ƙare. Me bambancin su da kowace irin dabba? Babu. Me yasa Allah ya bashi hankali bai ba su ba? Me yasa ya bashi irada bai ba su ba? Me yasa bai ba su ba shi ya bashi? Idan ya kasance rayuwarsa irin tasu ce, su rayu idan suka gama shikenan, a ce da su ko ne turaba, shikenan babu maganar sakayya. Shi ma haka yake, me bambancin sa da su? Me yasa shi ya zama daban? Allah ya ware shi cewa laqad karramna bani adam. Me yasa shi Allah ya masa wannan takrimi? Waɗanda suka muminai, waɗanda suka san Allah subhanahu wata'ala, sun san cewa an halicce su ne saboda wata rayuwa ta har abada. Don haka a rayuwarsu ta nan duniya kullum cikin tanadi suke da shiri na abin da za su je su tsayar. Sun san cewa Allah subhanahu wata'ala bai yi duniya haka kawai don wasa ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malik al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ce afahasibtum, yanzu tsammanin ku haka kawai mun halicce ku don wasa, wa annakum ilayna la turja'un, kuma za a dawo da ku zuwa gare mu ba. Fata'ala Allahu al-malik al-haq. Allah mamallaki mai mulki na gaskiya ya ɗaukaka ya tsarkaka, ba zai irin wannan aiki ba, ya yi haka abu kawai dan wasa. La ilaha illallah, babu abu, la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, babu abun bauta da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Yahsabu al-insan an yutraka suda, dan adam tsammanin sa za a bar shi sakaka haka kawai ba tare da an umarce shi ba, an hana shi, an masa hisabi. Hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ce yanzu waɗanda suke tafka laifuffuka suna tsammanin za mu daidaita su da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, rayuwarsu da mutuwarsu ta zama ɗaya, haka suke tsammani. Sa'a ma yahkumun. Tun da wannan hukunci da suka wani ɗanyen hukunci ne, to waɗanda suka tafka munanan ayyuka da waɗanda suka kyautata ayyukansu su zama ɗaya kuma a gurin Allah ce tur da wanda yake wannan tunanin. Allah bai yi halitta haka nan ba dan wasa. Wa khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ma khalaqnahum illa bil haqq, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakin aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa mu halicci sama da ƙasa muna masu wasa ba, ba mu halicce su ba sai dan gaskiya, sai dan gaskiya. Sai dai da yawa mutane ba su san haka ba. Kafirai su suke wannan zaton cewa rayuwarsu ta nan shi kenan, babu wata rayuwa kuma da za a yi musu hisabi. Cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fa waylun lil ladina kafaru min an-nar. Naj'alu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al-muttaqina kal fujjar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu halicci sama da ƙasa haka nan dan barna ba. Ci wannan zato ne na waɗanda suka kafirta, kuma wani tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta. Allah ce am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihat, shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ard, mu daidaita su da mabarnata a bayan ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuma wanda suke masu tsoron Allah masu takawa za mu sa su kamar fajirai? Saboda wanda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda ba su fahimci addini na Allah ba da gaske, to su suke irin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum saboda manufa. Me yasa ya halicce shi? Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya fito da shi bayan ƙasa? Waɗanda suke 'yan duniya, wanda duniya ta hure musu ido, har kullum tsammanin su cewa aikin ɗan adam a bayan ƙasa shine kawai ya gina ƙasa, ya raya ƙasa, a samu ci gaba, samu manya-manyan gine-gine, samu manya-manyan masana'antu, a samar da kayan more rayuwa. Wannan shine manufar samun ɗan adam. Duk wani abu ba wannan ba, to a gurin su wasila ce kawai, wata hanya ce ta samun nishaɗi da walwala da hutu. Don haka su a wajensu da wahayi da shari'a da ibada, duk wannan wasa'il ne, hanyoyi ne don a raya ƙasa, Dan a raya ƙasa, ma'ana a gina ƙasa, a haɓaka ta da sana'u, da haɓaka ta da gine-gine, a haɓaka ta da ci gaba. Saboda su a wajensu wannan shine babbar manufa ta samun ɗan adam. In ɗan adam ya zo duniya, abin da ya kamata ya zo ya kenan. Amma waɗanda suke masu addini, a gurinsu aikin ɗan adam na farko a bayan ƙasa shine ya raya ta da bautar Allah. Ma'ana, Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, ya aiko masa da annabawa, ya aiko masa da manzanni, ya sauka masa da littattafai, domin waɗannan annabawa da manzanni da littattafan da ya saukar su nuna masa wane ne Allah, su nuna masa yadda zai bauta wa Allah, su nuna masa abubuwan da ya dace ya sani game da Ubangiji subhanahu wata'ala, manya da ƙanana, su nuna masa yadda zai yi mu'amala da Ubangiji, yadda zai mu'amala da ‘yan uwansa, su nuna masa yadda za su tsara rayuwarsu, yadda kowanne ba zai shiga haƙƙin wani ba, kowa zai kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Su nuna masa wannan. Duk abin da yake duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya ba shi ne manufa ba a gurin Allah. La'ibun wa lahu ne yake kira duniya, wasa ne kawai, sharholiya ce. Abin da ake buƙata ga ɗan adam, ya yi amfani da abin da Allah ya hore masa a sama da ƙasa domin ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah, ya samu abin da zai taimaka masa wajen bautar Allah. Duk wani abin da ba zai taimaka masa ba wajen samun kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, to ɗaya biyu ne: ko dai ya zama haramun ne, ko zama mubah ne. In haramun ne, abin da Allah ya haramta, to na wajibi ne kaurace masa. In mubah ne, rashin sa ba wasu illa bace a wajensa. Abin da ya zama wajibi a kansa shi ne abin da ya zama dole sai da shi ne zai iya bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ita imaratul ard, raya ƙasa da haɓaka ta da gine-gine da kayan jin daɗi da kayan more rayuwa, wannan duk a mahanga ta Alƙur'ani, mahanga ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan duka wasila ce, tsani ne wanda zai kai ka ga samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ita ce gaya ba, shi ne ƙarshen lamari ba. Saboda ko menene zai zo na duniya ya kamata ya hidimta ma wannan gaya, ya hidimta ma wannan manufar, kada ya ci karo da ita, kada ya danne ta, kada ya maida ta ƙasa shi ya zama sa. Wannan shi ne abin da Alƙur'ani yake ya turo da abin da Allah ya turo da annabawa da shi kenan, yadda Alƙur'ani yake sanar da mu cewa ɗan adam ya raya ƙasa dan ta zama masa tsani zuwa ga abin da zai samu yardar Allah. Wannan shi ta ce gaya. Duk ko abin da zai ci karo da wannan gayar, to dole ya yi ƙasa ko ma ɗan adam ya watsar da shi. Lokacin da Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Siyasar Shari'a ya yi magana akan gwamnati ta musulunci, ya ba da takaitaccen wato bayani dangane da manufar gwamnati a musulunci, yake cewa: al-maqsudul wajib bil wilayat, manufa ta wajibi ta dukkan wani shugabanci kowane iri ne, ya ce islahu dinil khalqi alladhi mata fatahum khasiru khusranan mubina. Gyara addinin mutane wanda duk sanda suka rasa shi, to za su yi babbar asara. Walam yanfa'uhum ma la'ibu bi fi dunya, abin da kuma duk suka mora a duniya ba zai amfane su ba. Sannan kuma manufa ta biyu, islahu ma la yaqumu ad-dinu illa bihi min amri dunyahu, gyara musu al'amarinsu na duniyarsu wanda addinin ba zai tsayu ba sai da shi. Wannan a dunkule shine manufa ta kowane irin shugabanci a musulunci. Abu a killace wa mutane abin da ba zai bata musu addininsu ba, a tsare musu shi, wanda an san cewa addinin sun suka yi asarar shi, sun yi asara ta har abada, kuma duk abin da suka samu a duniya ba zai amfani su ba. Saboda haka sullamul ibadat a musulunci yana farawa, wato tsarin ibada yana tahowa tun daga kan la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-imanu bid'un Wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Mafi ƙololuwa shine faɗin la ilaha illallah, mafi kankanta mutum ya ga abin da zai cutar da wani akan hanya ya ɗauke shi. To kaga ashe sullam ne, hawa hawa ne, akwai na ƙoli akwai na ƙasa. Ba za ka ɗau na ƙasa ka bai da shi na ƙoli ba, wani na ƙoli ba za ka sauko da shi ƙasa ba. Abu ne da hankali ya riga ya yi da shi, kuma ya sani cewa dukkan wani wanda ya yi wani ƙera wani abu, to ya san sirrin da ya sa ya ƙera shi, ya san me yasa ya ƙera wannan abu. Duk wanda ya ƙera abu ya san me yasa ya ƙera shi. Ya ƙera wayan nan ya kai masa da zai gaya maka kowane application da yake cikin wayan nan, ga abin da yake, ga abin da yake nufi da shi, ga abin da yasa ya sa shi. Wani abu ne da hankali ya san wannan. Duk wanda ya wani abu ya san me yasa ya yi wannan, me yasa bai yi kaza ba. Da haka Allah shi ya yi ɗan adam, Allah shi ne ya ƙera ɗan adam, ya kyautata ƙirarsa. To wace ansa Allah subhanahu wataala ya bayar ta bayanin me yasa ya yi ɗan adam? Ya yi shi don ya ci ya sha, ya yi yawo a bayan ƙasa, ya yi wasa, ya yi sharholiya, ya rayu, ya mutu, ƙarshe da komai nashi ya ƙare daga nan. Ansar da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ya faɗa ita ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Idan ka tambayi wanda ya kera duk wani abin da ka gani a kere, me yasa kai kaza, ya faɗa maka, me yasa kai kaza, ya faɗa maka. Don Allah ka tambaye shi me yasa kai dan adam, ya ba da ansa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai da su bauta mu. Kowane abu a duniya idan ka kalla an yi shi don wani abu. Allah ya samar da shi don wata manufa, don wani abu ya rayu ko don wani abu ya yi aiki. An samar da ruwa don ƙasa ta tsotsa, a samu abin da za a yi shuka, a samu abin da za a sha. Ƙasa an samar da ita don ta fitar da tsirranta, tsirran da aka samar da su kuma don ɗan adam da dabbobi su ci. Kulu wa an'amakum, ku ci ku kiwata dabbobi. To shi kuma ɗan adam don me aka yi shi? Ba za ka dawo ba ka ce dan ƙasa aka yi shi, dan ruwa aka yi shi, dan da waɗanda duk an yi su. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke sama da ƙasa Allah ce ya yi shi dan ku. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an min, duka sama da ƙasa abin da yake ciki Allah ce duk ya hore ku dan kai, to kai kuma dan waye ka? Kaga ba za ka dawo kuma ka ce kai yayi ka dan ƙasa ba, kai ra ka ce kai dan ruwa, shi dan ruwa ya ce ruwa, kai kuma dan abin ka an da ɗan adam ba. Saboda haka dukkan alka'inat, dukkan halittu da fitrar da Allah ya yi mata asali suna ansa cewa Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su ne domin sa, domin saninsa, domin bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da komai ba. Saboda haka yayin da ɗan adam ya dawo yana bautawa alquwa tabi'iyya, yana bautawa rana ko yana bautawa wata ko yana bautawa ruwa ko yana bauta, to kaga wanda ya juyar da abu sama ta koma ƙasa, akwai intikasa, ya mai da kansa baya. Shi yasa za mu ga kiran farko da kowane manzo daga manzannin Allah ya yi wa ɗan suka yi wa ‘'yan adam shine bautar Allah, shine maganar bautar Allah. Tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya riƙe alkawari na cewa bauta masa shi kaɗai, kada a bauta wa kowa, za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi alkawarin ɗan adam kan cewa kada ya kuskure ya bauta ma kowane irin abu ne, duk abin da zai bauta ba shi ba to shi dan ya bauta wa. Alam a'had ilaykum ya bani adam an la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce ba na yi alkawari da ku ba kada ku bauta wa shaytan, shaytan babban makiyin ku ne ya Allah, ku bauta mun, wanda ita ce shine tafarki madaidaici. Wani shi da alkawarin da Allah ya yi da ‘yan adam tun suna tsatsan, tun suna a cikin tsatsansu, Ubangiji ya yi wani alkawarin da mu muka ce ko mun ji mun gani mun ɗauka. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji haka yayi da mu muna alamin zurriya, cin muna tsatsan iyayenmu. Allah ce ka tuna lokacin da muka yi alkawari, muka yi alkawari daga zurriya, wato daga tsatsan, daga zurriyar ƴaƴan adam lokacin da suke tsatsan su, cewa wa ashhadu ala anfusihim, Allah ya kafa su shaida akan kansu, alastu bi rabbikum, she ba ni ne ubangijin kuma? Qalu bala, suka ce kai ne ya ubangiji, kai ne ubangiji, shahidna, mun shaida. Allah ce an taqulu yawm al-qiyamah, dan kada ranar gobe kiyama ku zo kuna cewa inna kunna an hadha ghafilin, mu ba mu san haka ba, ai ba mu san haka ba. Wannan shine hadafin farko na dukkan wani manzanci da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa, tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa manzo na ƙarshe shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk maganar su ɗaya: ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Ma lakum min ilahin ghayr, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa, abin da ya gaya musu kenan. Lokacin da Annabi Hud ya kira mutanensa, abin da ya gaya musu kenan. Salihu, Shu'aib, Ibrahim, Lut, duk abin da suka gaya wa annabi manzan, abin da suka gaya wa mutanen su kenan. I'budu Allah ma lakum min ilahin ghayr, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta ba shi ba. Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Kowace al'umma da Allah ya kowa, saboda haka abin da yake gaya musu kenan, su raya bautar Allah, su san mecece manufarsu, mene ya sa Allah ya yi su. Da haka abin da ake kara gaya musu kenan. Saboda kaga ashe bautar Allah ita ce farko. Duk wani abin da za ya zo na rayuwar duniya, to hidimta bautar Allah ya kamata. Idan ka mai da shi shine asasi, to ka juyar da al'amarin Allah subhanahu wataala. Wancan alkawari kuma da kai da ubangijinka ka sa kafa ka shure shi. Saboda kowa da kowa babu bambanci, kowa umarnin da aka ba shi kenan, ya bauta wa Allah. Umarnin da aka bawa mala'iku, annabawa, mursalai da kowa na hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan ce al'ummar ku, al'umma guda ɗaya, kuma ni ne ubangijin ku, fa'budun, ku bauta mu. Da ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ce ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan abubuwa da Allah ya halatta muku, wa'malu salihan, kuma ku yi kyakkyawan aiki, inni bima ta'maluna alim, ni masanin abin da kuke aikatawa ne. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma wannan al'umma ku ce guda ɗaya, wa ana rabbukum fattaqun, ni kuma ni ne ubangijinku, ku kiyaye dokokina. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ubangiji ya bashi umarni yayi ta bautar Allah, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ubangijinka har yaqini ya zo da ka, har lokacin da mutuwa za ta riske ka. Allah subhanahu wataala game da Isa al-Masih alaihi salam da mala'iku, ana ce dukkanin su bayan sa ne, kuma ba za su taɓa kyamar a ce da su bayan Allah ba. Lan yastankifa al-masih an yakuna 'abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasanahshuruhu ilayhi jami'a, fasanahshuruhum ilayhi jami'a. Allah subhanahu wataala ce lan yastankifa al-masih an yakuna 'abdan lillah, ba za ta taɓa yi wa Isa Almasihu ya yi kankamin ya kankamin ya zama bawan Allah. Walal mala'ikatu, haka nan mala'iku al-muqarrabuna makusanta, ba za su kyamaci su zama bayan Allah. Wa man yastankif an ibadati, wanda ya kyamaci bautar Allah, yayi girman kai, yake ganin ya fi karfinta, Allah ce subhanahu wataala ce fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Duk waɗannan Allah zai tattaro su gaba ɗaya zuwa gare shi, ko sun ko sun so su mutu, daga sun mutu sun kama hanya zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. A ranar alkiyama, wanda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ma'ida ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama, Inda Allah subhanahu wataala zai tsayar da Isa al-Masih akan bauta masa da aka yi ba Allah ba nan duniya, a yi masa tambaya game da wannan bautar da aka yi masa. Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka yi wa aiki, Allah ce wallahi sai mun tambaye su, su ma manzannin da muka aika sai mun musu tambaya. Ubangiji ya ba mu wani, ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama inda Allah zai tsayar da Annabi Isa alaihi salam. Qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta 'allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani an a'budu Allah rabbi wa rabbakum وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Allah ce ka tuna lokacin da Allah zai ce ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai ne ka gaya wa mutane su riƙe shi, ka ce musu ku riƙe ni da mahaifiyata alloli ba Allah ba? Nabi Isa ce subhana, sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li haqq, ba zai taɓa yiwa gare ni ba, ba za ta yiwu ba ne in faɗi abin da ba gaskiya ba, abin da ba haƙƙina ba. In kuntu qultu faqad alimta, in har na faɗa Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke raina ba san abin da ke ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, dukkan wani gaibi ka mu kowa sanin sa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da na gaya musu sai abin da ka umarce ni da shi, an i'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangiji. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nake cikin su ina sa ido akan abin da suke. Falamma tawaffaitani, amma lokacin da ka karɓe ni, kunta anta raqib alaihim, kai ne kake sa ido akan su. Anta ala kulli shay'in shahid, kai kake ganin komai. Allah ya yi haka ne don ya kafa hujjarsa ga waɗanda suke bauta masa, ba don bai sani ba. Wannan cikar adalcin Ubangiji kenan, zai yi hukunci ba da iliminsa kawai ba. Shi yasa ko a shari'ar musulunci alkali baya hukunci da iliminsa. Alkali ba zai ce na wuce na ga wani ya daki wani ba, da ka kira min shi, kai na ganka ka dake shi, ku kai shi. Ko wancan ne ka kara, alkali ba zai ce ai a gabana aka yi ba. A ka'idar shari'a ta musulunci alkali ba hukunci da iliminsa, dole ya nemi shaidu. In kuma har zai zama shaida, to sai dai ya sauka da kujerar alƙalancin a kawo wani ya koma ya zama shaida. Ubangiji dan ya kafa hujjarsa ga bayinsa ya yi wannan dan su ji daga bakin Annabi Isa alaihi salam me suka yi ko abin da suka yi daidai, kuma yana goyon bayan su. Haka Ubangiji yana wannan. Ka duba lokacin da Iblis, Allah ya ce ya yi sujada ga Annabi Adam tare da mala'iku, ce su yi sujada, wasu zuru li Adam ba sajadu illa Iblis. Ya iya ya ce ba zai yi girman kai, istakbara wa kana min kafirin. Amma Ubangiji sai da ya tambaye shi, ma mana aka Allah tasjuda idh amartu, wai me hana kai sujada nan da nace kai? Allah ya yi wannan tambayar ga Iblis, me ya hana kai sujada da na saka? Wannan shi ke nuna cewa duk sanda kake tuhumar wani ya yi laifi, to ka ba shi damar ya yi magana, ka ji hujjarsa. In ba da gaskiya ba ta yadda zai iya kare kansa. Shi ya sa Iblis ya kasa kare, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ai na fi shi ne saboda shi da wuta kai ni, shi da tabo kai shi, kai shi da yunku, haka ni na fi shi, zaka ba zan masa sujada. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan don ya nuna mana cewa bautar Allah subhanahu wataala ita ce gayar kowane annabi da ya zo da ita ce saƙon da kowane annabi ya zo da shi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ya halicci ɗan adam a wannan rayuwa, sannan bayan mutuwarsa zai tashe shi don ya yi masa hisabi akan wannan gayar da ya halicce shi da ita. Zai masa hisabi akan wannan bautar da ya ce ya tsaya ya bauta masa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu liyajzi alladhina amanu wa 'amilu salihati bil qist. Shi da yake fara halitta kuma shi ke sake ta, wato dawo da ita dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka bil qist, da adalci.
A ayoyi da yawa na Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa mana gayar manufar halittar ɗan adam a bayan ƙasa shine jarraba shi, a jarraba shi da bautar Allah, al-ibtila bil ubudiyya, a ga yadda zai kyautata bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci al-mauta wal hayat, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, ya jarraba ku. Kaga Ubangiji subhanahu wataala yake nuna maka cewa yadda rayuwa ke ganin rayuwa wani abu ne halittacce, to ita ma mutuwar halitta ce. Ce khalaqal mauta, an san al-maut, abin da dan adam yake gani al-maut adam ne, rashi ne, mutum ne da ransa ya rasa ransa, ce ya rasa ransa. To amma kuma a nan Allah ya kirawo wannan rashin halitta. Saboda me? Saboda ita kanta mutuwa din halitta ce, kamar yadda ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, halitta ce daga cikin halittun Allah. To Ubangiji yayi wannan liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ku mutane, ku halittu, ayyukum ahsanu amala, waye ya fi kyautata, waye zai fi kyautata aikinsa. Husnul amal a nan yana nufin al-iman wal amal salih bisa darajati shar'iyya, ana nufin imani da kyawawan aiki bisa matakansa. Ƙololuwar matakin imani shine imani da Allah subhanahu wataala da mala'iku, abin da aka sani, har zuwa mafi ƙanƙantar abin da ake kiran shi imani. Wannan su ne abin da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam dan ya jarraba shi, ya ga ya zai kyautata su. Amma abin da ya shafi raya ƙasa da gina ta da faɗi tashi da tara dukiya da tara 'ya'ya da waye, waɗannan ba su ne gaya ta halittar ɗan adam. Domin da a ce waɗannan su ne gaya, su ne manufa, da Allah bai zai aiko da manzanni ba, da bai aiko da manzanni ba. Saboda akwai manzannin da suka zo suka samu a lokacin da suka zo suka samu al'ummar tana cike da ganiyar ƙarfinta, ƙarfin soja, ƙarfin arziki, ƙarfin 'ya'ya, ƙarfin jama'a, tana da shi. Amma kuma sai Allah ya aiko annabawa, saboda ba wannan ne abin da yake buƙata a wajensu ba, sun kauce wa hanyar abin nan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke gaya wa mushrikai Larabawa: afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa wa atharu al-arda wa 'amaruha akthar mimma 'amaruha. Allah ce awalam yasiru fil ard, ba su yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga ƙarshen lamarin waɗanda suka gabace su yaya zamanto. Allah ya halaka su kamar ba a yi su ba, suna wucewa suna ga kufansu, suna wucewa ta kudancin Maka suna ga kufan mutanen Adawa a Ahqaf da sauransu, suna bi ta arewacin Maka suna ga irin kufan mutanen Samudawa inda Allah ya halaka su, suna wucewa suna ga wannan. Allah ce kanu ashadda minhum quwwa, da Adawa nan da Samudawa nan sun fi su ƙarfi, sun fi su duk wani ƙarfi da kake so. Wa atharu al-ardha wa amaruha, sun kuma tona ƙasa, sun kuma raya ta, akthara mimma amaruha, fiye da yadda waɗannan su suka raya ta. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, amma manzannin su suka zo musu da hujjoji cewa abu kaza da kaza da kuke duk ba daidai ba ne. Wannan ci gaban da suke da shi na raya ƙasa bai hana Allah ya musu annabawa, dan ba wannan ne manufar da aka halicce su saboda ita ba. Annabi Salih me yake gaya wa mutanensa? واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. Yake cewa fazkuru ala Allah, واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد, ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku halifofi bayan Adawa, kuka mai gurbin su, wa bawwa'akum fil ard, ya samar muku, ya zaunar da ku a bayan ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusuran, daga ƙasar ta mai laushi kuka yi gine-gine manya-manya, benaye, kuka gina benaye, wa tanhituna jibala buyutan, kuke sassaƙa duwatsu kuna yin gidaje da su. Shi kaga lokacin da Annabi Hud ya zo, Annabi Salih ya zo, Ya samu mutanensa sun ci gaba wajen raya gari da gine-gine manya-manya, duwatsu ma suke sassaƙa su yi benaye, qusur qusur, tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta. Amma wannan da yake ba shi ne manufar ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su duk da wannan raya ƙasa inda sun ƙi bin annabi. Adawa gabaninsu, amma Adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqq wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Adawa har ƙarfin su da yake ƙarfi har takama su karkai a duk duniya a lokacin wa ya kai su? Suna da ƙarfin tattalin arziki, suna da ƙarfin soja, suna da yawa, suna da duk abin da ake ji suna da shi. Haka har suke yi wa annabin su takama, man ashaddu minna quwwa, akwai wanda ya kai mu ƙarfi? Allah ce ba su ga wanda ya halice su ba ya fi su ƙarfi. Wa anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Amma sun zanto suna ta jayayya, suna ta musu da ayoyin. Saboda haka ilimin da yake na rayuwa da raya duniya ba shine farko ba. Raya zuciya da nuna wa Allah ɗan adam abin bautarsa, ya tsaya bauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa waɗannan da ake ta artabu da su akan su dawo su bi Allah, ba wai ba su san duniya bane. Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Zahirin rayuwar duniya sun santa, amma ba su san komai ba dangane da lahira. Saboda haka tanadi game da lahira shine abin da Allah subhanahu wataala ya aiko dukkanin annabawa da shi. Rashin samun kyakkyawan tanadi da ya ci bautar Allah, duk irin yadda za ka raya duniya ka samu abin da duk ɗan adam yake so ya samu a duniya, za su zama maka ne da dama a ranar gobe kiyama, lokacin da Allah zai tare ka yi maka tambaya: ya ma'asharal jinni wal ins, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Lokacin da Allah zai tsiye su, ya ku dandazan mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba zo muku ba, yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gaya muku ayoyina, suna muku magargadin cewa akwai fa wannan ranar. A lokacin su shahidna ala anfusina, mun yi ba da shaida a kanmu. Allah ce wa gharratuhum alhayatu dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ita ta ruɗe su ana suka manta da wannan. Yanzu wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Saboda dan adam ya san wannan ita ce wazifarsa ta farko da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Abin da duk yake bayan ƙasa na kyale-kyale duk jarrabawa ce. Ma ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun sanya duk abin da yake bayan ƙasa zina, wato kyale-kyale ne, zinatan laha, kyale-kyale ne na bayan ƙasa, amma dan me? Linabluwakum, dan mu jarrabe ku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa al'ummomin da suka gabata duk wani abin da kake tsammani a lokacin ɗan adam zai buƙace shi na ci gaba ya musu, amma da basu bi Allah ba subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala bai ƙyale su ba, ya ba su dukkan wasu ni'imomi, amma suka riƙa yi wa addinin Allah izgili, Ubangiji subhanahu wataala ya kama su. ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Haka Allah ce ya kafa su a bayan ƙasa abinda bai kafa wanda bai muku irin ta ba. Ya ba su ji da gani da wato hanyoyin samun ilimi duk ya hore musu, amma fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay. Da jin su da ganin su da komai duk bai amfane su da komai ba, saboda su riƙa musu da ayoyin Allah. Ce abinda suka riƙa yi wa izgili ya zo ya same su. Magana akan bautar Allah da manufar ɗan adam da manufar samun ɗan adam a bayan ƙasa tana da tsawo. Idan muka ce za mu yi lacca biyar a kanta, ina gaba za mu ci ko ina. Wannan shimfiɗa ce, kuma na san kullum malamai cikin irin waɗannan faɗakarwa suke, musamman a yanzu a irin wannan lokaci da babu abin da Dan adam yake tunani illa yadda zai raya duniyarsa, ba yadda zai raya zuciyarsa ba, ba yadda zai raya iyalansa ba. Mu tuna da samuwar mu, mu muke da Alƙur'ani. Idan kuka kula, duk da na fara laccan nan, banda Alƙur'ani ba abin da ke karanta, ba ma shiga hadisai ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a faɗi komai ba daga cikin abin da Alƙur'ani yake faɗa akan wannan magana. Mu muke karanta wannan safe da daddare, amma kuma a ce mu muke cikin ci, kamar yadda wancan da yake cewa shi ya zo bai san ta inda yake zo da inda yake ba, lastu adri wala wa limadha lastu adri, lastu adri. To bai kamata rayuwar mu ta zama haka ba. Sani muna da manufa, kuma duk abin da muka sa a gaba mu sa Allah cikin sa. Ko menene aiki kake yi na gwamnati, kai dan kasuwa ne, kai mai aikin hannu ne, kai mai kowane irin abu kake yi, ka sa Allah ciki. Idan ba za ka sa Allah a ciki to ba inda wannan abu zai ci, ba zai albarka ba. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah bai mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da tambayoyi, duk da suna da yawa, amma saboda lokaci guda uku za mu yi ansawa. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Malam, ayyukanmu kusan kashi 99 zuwa 100 suna kama da 'yan wuta.
Subhanallah.
Malam, anya ba manufan halittarmu ƙarshen zamanin a yi makamashi da wuta ba ne? A yi makamashi da wuta da mu ba ne?
Mu kyautata wa kanmu zato. Ba za mu ce 99 haka, to me ya rage? Ba abin da ka rage kuma. Haɗuwar mu a wannan guri ba don komai zan mu ji mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce, mu ji abin da addinin da yake buƙata a wajen wannan. Ita tana nuna zukata har yanzu suna nan da fitrar su, illa iyaka koyaushe ana so dai aka tayar wa mutane su san cewa ga inda aka sa gaba. In aka bari a haka, kamar kai shuka ce ba ka kula da ita, kana yayyafa mata ruwa, ba ka bata ruwa, za ta mutu. Shi ne babban manufa. Amma muna sa wato da kyakkyawan fata da Ubangiji mu, insha Allah.
Na biyu, salamu alaikum. Tambaya na akan ingancin hadisin mai gudana guda biyu. Na farko, hadisin Jabir radiyallahu anhu cewa ranar Laraba tsakanin zuhur da asar lokacin addu'an mustajibanci mustajaba.
Akwai wannan hadisin, kuma hadisi ne wanda yake da akallu darajati shi ne hasan. Da yawa ba a san shi ba, yana nuna wannan lokaci ne na ansa addu'a, akwai shi.
Sannan na biyu, mursalin Hassan Albasari cewa makwabci shine gidaje 40 na hannun hagu, 40 na dama, da kuma da gaba ɗaya.
Eh, wannan bai inganta ba, wannan bai inganta ba. Ba wani hadisi da ya inganta wajen tantance adadin gidaje na makwabtaka. Ya ce wanda ya fi kusanci da kai da shi ya fi haƙƙi a kanka, amma ba wai ana nufin ga iya adadin gidaje na makwabtaka. Wannan bai inganta ba. Ya ce mursal al-Hasan al-Basri, ya ce mursal al-Hasan al-Basri. Hadisin ya jingina shi zuwa ga Annabi, sai dai babu cikakken isnadi.
Nan na uku, shi wannan da turanci yayi, amma dai fasaran shi ne ma'aurata biyu ne, dukansu kuma jin ɗinsu kamar ASAS. Shin menene shawaran da malam za su iya aure?
A shar'ance ba haramun ne su yi aure ba. Babu wani abin da zai sa a ce musu haramun ne su yi aure. To amma idan suka haƙura da juna zai fi.
Ƙarshen tambayan kenan, duk da dai akwai ɗan sauran lokaci. Eh, za mu iya ɗaukan ɗaya ko biyu. Malam, menene halaccin mutumin da ya yi wani tasbihi ko astaghfirullah ko wata addu'a ko nafila idan ana huɗuba ranar Juma'a?
In ana huɗuba a ranar Juma'a, abinda ake buƙatar wanda duk yake cikin masallaci shine ya saurari liman, ya ji huɗubar liman, ya ƙaru da abin da liman yake faɗa masa. Ba zikirinsa da tasbihinsa shine sauraron liman. Shi liman amfaninsa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa, Jabir yake cewa Annabi yana mana huɗuba wa yudhakkiruna al-akhirah, yana tuna mana lahira. Ba zai yi ba ka san me liman yake faɗa maka, ba ka san irin tunatarwar da yake maka ba, sai ka saurare shi. Shi yasa aka ce ko dan uwanka ne ke magana, ka kula shi cewa ishiru, man qala li akhihi usbut wal imam yakhutub faqad lagha. Da zai zama na hatta amr bil ma'ruf ba so kai, yana nufin abin da ake buƙata shine ka saurari huɗuba. Ba haka in ka shagalta da tasbihi da wani kabar abin da shine manufar zaman ka a lokacin, wato shine saurare.
Na biyu, shin ya halatta mutum ya yi nafila bayan sallan Juma'a, wato daga idar da sallah Juma'a sai mutum ya tashi ya nafila?
Annabi yakan yi sallar nafila a ranar Juma'a gida. In ya je gida yakan yi sallar, yakan yi raka'a biyu. Akwai hadisi a Sunan Ibn Majah cewa Annabi yana yi. Amma daga zarar an gama sallah, ana gama sallah ana son mutum ya yi tasbiha, ko da zai nafila, to kada a zama daga gama sallah ya tashi kama nafila. Ana buƙatar ya yi azkar na bayan sallah.
Malam, me halarci idan an kira sallah aka ce la ilaha illallah, a ƙarshe mutane su ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Su suka sa kansu, ba shari'a ce ta sa su ba. Ka san akwai al-istihsan al-aqli, an kawai mutum a hankali sai ga ai ya kamata in yi kaza. To ita kuma shari'a ba ka take ba. To tana ce la ilaha illallah, ce to Muhammadu, to shi mai kawai ya ƙara samun to me yasa shi bai ƙara samu sai ban maka? Ta shari'a dan iya nan ta ce tsaya, to kai me na ƙara samu masa? Kawai sa kai ne, amma ba shari'a ta sa.
Allah ya saka ma malam da alheri. A nan muka kawo ƙarshen wannan gaba. Duk da malam ya fada ya ce lakcan tana da tsawo, inda rai da lafiya za mu zo gaba na biyu insha Allah. Sannan kamar yadda aka gabatar da wani
Bayan shekara 2.
Gobe insha Allah a Kado Juma'a Mosque irin wannan lakcan tsakanin magariba da isha akan mahimmancin bin sunna ko?
A za a je an je can.
Eh, to shi kenan, gobe dai tsakanin magariba da isha akwai irin wannan lakcan. Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah kuma ya sa addu'a ayyukan da cikin mizani da mu da shi gaba ɗaya, Allah kuma mai da shi gida lafiya.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara lafiya.
Amin ya Allah.